Assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shirin namu na Arewa Vibes. Kamar da kowa ya sani, sunana Aisha Abdulhamid tare da abokin aiki na
Muhammad Ajmal Ali. Welcome to Arewa Vibes.
To, Arewa Vibes dai kowa ya san cewa ba mu da aikin yi sai kawo zafafan labarai, maganganu masu ma'ana da wanda da mu da ku za mu amfana, sannan kuma muna kawo maganganun da za mu sa arewacin Najeriya su ankara kuma su kiyaye. Amma a cikin ƙaramin lokaci za mu je hutu mu dawo.
Barkanmu da dawowa. So kuma kun gani, ni ma na yi turanci. Welcome to Arewa Vibes yadda barista Aisha ta saba yi. To yau mun kawo muku labarai masu muhimmanci. Kuma yadda muka ce, mu ba kawai za mu kawo muku abin da ke trending ba. Za mu sa abubuwan da za ku iya kuɗan koyi abin da yake da muhimmanci. To yau mun kawo batun bandits da ake ji a arewacin Najeriya. Kuma ba arewacin Najeriya kawai ba, duka Najeriya. Kun ji inda ma sun ka fidda kansu, bandits sun ka ta ba da kuɗi wai suna yin free giveaway. Kuma wannan ma bai ma kai abin da za a ma faɗi ba. Mutane suna nan suna ba su account number a turo musu kuɗi. To mi ake koya ma mutane? Don Allah ni abin da nake son mutane su gane. Mutane da ke banditry, ba ku kawai kuke ɓata sunanku ba fa. Mu da ba mu arewacin Najeriya da muke Hausawa, muke Fulani, kuna ɓata mana suna. Kuma ko ina mutum ya je yanzu ya ce kai gaskiya I'm from the north, nan da nan an yi stigmatizing ka, an kalle ka kaman to ko da bai yi kilan kanin shi na yi, ko wan shi na yi, ko baban shi na yi, haka nan dai. Kuma ban gan cikin Qur'ani ko cikin Christianity inda Allah ya ce ka kama mutum don a baka kuɗi ba. Eh, don Allah a kiyaye. Kuma shi abin account number kuma da an ka ce a basuwa, ni kuke koya ma mutane? In kun ka ba su kuɗi, to mi kuke son a koyo? Kuma mutanen da an ka ba kuɗi yanzu an ce su ma su kawo a kawo su ba da kuɗi, za a kama su su ba da ransom. To ya kenan?
Ba wai na kasa maka magana ba, amma based on the banditry din da ake magana, ni gani nake kamar fraudsters ne. Ka gane? Because there's no kidnapper ko bandit da zai zo maka on TikTok ya ce maka yana so ya sharing kuɗin da ya karɓa ran wani ko wata da shi. Do you understand what I'm trying to say? So I just feel like it's just the scammers, fraudsters sun zo online with the name of banditry. But the thing is, abin da ya ɗaure man kai, matasanmu, ba ga Hausawan ba, ba ga 'yan kudu ba. How can a bandit come online ya ce muku yana so ya ba da give away, ku ba da account number ɗinku? Ina kwaɗayin ku? Me amfanin ku fita ku je ku nema naku? Kuma mutane da yawa, muna da su Davido, muna da su Wizkid, muna da su Burna Boy da suke give away. Why would you hear the name bandit and give out your account number?
Kuma in kun ka ba da kuɗin, ku ba kuma kula inda kuɗin ya fito ba.
Exactly.
Mutum ya kashe mutum, ya ce ku ba da account, kuma ku ba da account. Hakan ya kamata?
Kuma wannan kashewan fa zai, Allah ya kiyaye, zai iya faruwa da kowaye ma.
Eh mana.
Kowa na tsare kansa ne. Ko mu da muke Hausawa, idan muka ga wani Bahaushe ko wata Bahaushe ta yi wani shiri that is being suspective, za ga muna cewa kai, anya ko wannan ba kidnapper ba ce, ko kuma a anya wannan ba kidnapping, or maybe muna tuƙi za a kai mu wuri, an kai mu hanyar da mu sani ba, the next thing we're panicking.
Eh mana.
So it's not just mutanenmu 'yan kudu ko Yarbawa ne suke ganin mu su ji, mu da kanmu muna tsoron junanmu.
To kun ga abin da an ka gani.
Ka gane? So sannan kuma za mu koma akan wani wawa zan ce, because yes, that's what he is, wawa mara hankali wanda bai san ya girma ba. Ya taɓa yin wannan abin, I think few years ago, iyayensa suka hukunta shi, sannan kuma ya sake yi kuma of recent. Dan Sokoto ne, I think, I'm not sure of that. Yake cewa shi fa yanzu babu abin da yake sha'awa kaman ya kama 'ya'yan mutane ya musu marke.
To abin da na gani, hukuncin da an kai mai da bai kai ba.
Ai wallahi an masa hukunci, Ajmal.
Bulala kawai an kai masa.
Ajmal, ka san bulalan da aka yi mishi?
To.
Wanda aka ɗauka kamera aka ce ka ce ba za ka ƙara ba. Babban ne fa da matar shi fa.
Na san shi mana.
Babba ne fa da matar shi. He's actually married.
Na san shi ba yau ba.
So imagine a married man ya fito ya ce wa shi babu abin da ke sha'awa kamar ya kama 'ya'yan mutane musu marke. How stupid can you be?
Abin da kenan na ce, abin da ya sa ya sake yin haka nan, don hukuncin da an kai masa bai isa ba.
Kai ka san me yake cewa akuya?
Kai, ba wani akuya ba. Ba wani akuya ba. To ke ga abin da aka ce wanda ya sata a yi maimi a kunce hannu.
A yanke hannunsa.
To in ka ga hannun da an ka yanke maka, ai za ka kula. Amma to ai ma bulala kilan 60 ko 100 ko wani abu za ka diba, to ba bulala za a yi min ba. Dukan mu mun je secondary school, mun san yadda ake yi.
To amma dai duk abin da aka ce ka mallaki hankalinka, kai ba za ka kai yanzu, let me use you as an example, I'm sorry to say, kai dai ba za ka yi abin nan ba ko?
Haba ni, ke Ni superstar ne ai ni. Ke baki gani superstar?
Kai ana maganar takaici ba za ka da ba.
Haba, ni da nike representing Arewa Vibes kuma.
You're not serious.
Ni ba irin komai na wawaye na mummuna ba za ku ga mutane masu kirki.
Idan Allah ya dora maka kaddara irin wannan kaddaran, to sai ka dinga addu'a Allah ya yi maka shi.
To shi wanda Hisba Sokoto sun ka ce sun yanka
A'a, danginsa ne suka ɗauke shi bayan sun gama hukunta shi suka kai shi Hisba na Sokoto. Which is a very good thing that they did actually.
Da kyau. Dangin sun yi abin ƙwarai, amma iyalansa a sake kai bulalin bai ba. Ni dai da gani na gaskiya.
Amma kuma at the same time abubuwan da abin da suka yi su familinsa da saboda da yayyinsa maza da kawunansa maza da babanninsa, ka gane, kowa sai da ya dake shi. Inda haka ake wa matasanmu, ana hukunta su wanda idan suna wannan abun haushin nan nasu, kila arewa zai yi hankali.
Eh, arewa zai hankali. Amma kuma a ƙara hukuncin.
Insha Allah. Yanzu dai mu sake dan marke, kana ji?
A'a kai, in bulalan ya kamata ya zan 60, a ba da 70.
A ba da 120.
A ba da kamar 100, 110.
120.
A gani shin
Karasa 10 ya zama 120.
Zai yi hankali? Don gaskiya ban gane ba.
Aka ce Ajmal, Aka ce a fool at 40 is what?
Shi wannan ba yaro ba fa da aurensa. A fool forever. Amma to ba shi wannan, well, Allah ya shirya su.
Anyways. Sannan kuma labari ne muka ji wanda an kawo korafi wani babban mawaki wanda kowa yana son sa, ko ni da kaina is one of my favorite, Hamisu Breaker. An kawo korafinsa cewa an ba da miliyan 2 an invite ɗinsa for a show a Ghana by Bala MKK, wanda yake da CEO of Zango TV, kowa ya san shi. Kuma ya iya waƙansa, mutum ne wanda kowa yana so actually, and is one of my favorite too. Amma an kawo korafinsa cewa an invite ɗinsa for a show, amma kuma he didn't show up. Kuma ya bi takunsa, still he's nowhere to be found.
To ni abin da na gani, ba wai kuɗin da ake nema ya yawa ba.
At all.
An ce miliyan 2. Kuma tun sallar azumi an ka ce ya zo ya yi performing. To ni abin da na gani kuma, sanda an ka ce ya zo ya yi performing, international passport ɗin shi ya yi expiring. So kilan in the process of renewing the international passport har yanzu ba a samu ba.
There was no renewal actually.
Ke A'a, ke dakata mana.
A'a babana. A'a babana.
Haba.
A'a babana.
Ke san one thing we do Dakata, abin da muke yi a Arewa Vibes, ba mu jin one side of the story we believe in.
Ka daina ɗaga mishi kafa.
Ke gane? Muna dan balancing. Kuma wannan da muke faɗi allegedly ne. Amma shi wanda ya kawo Zango TV kika ce masa mai wanda ke Bala MKK ya ce ya kamata ya zo ya yi performing, an ba shi miliyan 2 ba a gansa ba.
Bala MKK, right? Kuma an requesting for a refund. Tun da aka requesting for refund ne aka nemi shi aka rasa. So the thing is, maybe he's ya je yana gathering kuɗin, we don't know. Amma ka san akwai abin da ake cewa "Get back to me, explain yourself." Ka gane wani abubuwa? So tsakaninsu ne, amma Hamisu Breaker ba hajinka ba ne, ka fi ƙarfin wannan kuɗin. Inda gaske ne, don Allah ka mai masa da kuɗinsa a cikin ruwan sanyi, kar ka ɓata sunanka, sunan da ka riga ka gina shekara da shekaru.
Da shekaru.
You understand? So inda gaske ne, please do the needful.
Eh, Hamisu Breaker, kaji Arewa Vibes mu muna tare da kai, kuma muna tare da shi mai Zango TV. Amma to ne ina son a yi balancing. Kafi miliyan 2 ko miliyan 20 an ka ce Hamisu Breaker na nema, kai ko ni ma kun ka ke da sani ai.
Yanzu dai da shi da ƙarshen gist a nan ne za mu zo ƙarshen Gist Radar. Za mu je hutu mu dawo. In mun dawo za mu koma kan Exactly.
Sound Waves. Muna nan dawowa.
To barkamu da dawowa. Yanzu za mu zo kan Sound Waves.
Malam 6.
Ai kallon ka dai saboda ka san abin da kai ai.
Eh mana.
Ka san abin da kai. So Malam Six mutum ne, mawaki ne kuma matashi ne. Ya muna waƙa kwanakin baya, Mutumiyar. Wanda wannan malam mutumin wannan dai da ake kira Ajmal ya biya takura mu
Eh muna na miki remix. Mutumiyar.
Masoyiya.
Oh God.
Hey, kar ki damu, Eh.
Let's not go there, please. Anyways, yanzu ya muna waƙa.
Sabon waƙan ba? Da Amana.
Da Amana. Kuma idan aka ce maka amana, babban abu ne. Idan ka san ba za ka iya riƙewa ba, ka ce a'a, kar ka sa amana a hannuna. To yanzu ya muna waƙa da suna Da Amana. It's a beautiful song actually. Magana ne ta aure wanda bai sa mana title aure ba. That is exceptional. Ya faɗa ma abubuwan da ake yi bayan an gama bukunkuna, an saka kaya, an ɗau hoto, because I think most of our young girls, duk abin da suka sani is just wedding. Ba su san marriage ba. It's just the wedding. A ɗau hoto, a sa kaya, bridesmaids, waye waye. They don't know the aftermath.
Kun san ita Aisha Turanci, ga wedding ga marriage.
Zan ji ma ciwo.
Don mu gane. Ɗaurin auren Shine wedding.
Daban yake. Zamantakewar auren kuma daban yake.
To zamantakewar auren shine marriage. Kun san wedding fa rana ɗaya. Ayye oho sati ɗaya. A ce ayi yau, ayi gobe, ayi ango a ɗauki ango a ɗauki, a wanke ango, a wanke amarya. To duk abin da nake son waƙar nan na Six ya sa huɗuba.
Exactly.
Aisha ta ce ta fi son a ce mata sermon.
Kai. Allah kuma ya fita ba.
Kun san ita take kona min turanci, so ina son turancin ta.
Ya kawo mana huɗuba, like Ajmal said, ya yi huɗubobi a cikin waƙoƙin nasa, kuma magana masu ma'ana ne wanda ya tada mutane daga bacci.
Waƙar.
Wanda ba su san ma'anar aure ba, ba su san ma'anar zamantakewar aure ba, waƙa aka yi ko? amma kuma waƙan kuma sai zamanto magana yake gaya mutane cewa aure ba abin wasa ba ne.
Eh, kuma zai Inda mutane za su san zaman lafiya.
Aure ibada ce. Aure zaman lafiya ne, kuma aure it's forever. Ba abin da za a je a dawo ba ne.
To aure fa in dai da albarka abin zama ne.
Yes. In babu albarka kuma?
Amma to, Ya to gaskiya mu a Arewa Vibes san ni ai ni ina son balance.
Balance.
Ki auren ki aure na daraja.
Yes.
Amma in ki ga mutumin kamar ya ce zai bi ki ta baya.
Yana neman ya hallaka miki rayuwa? Astaghfirullah. Kai.
Yadda muka ce ran nan, to a daina. Amma so Six, gaskiya mun ji daɗin waƙar.
Me ka kira shi?
Six, na fi son in ce masa Six.
Allah ya shirye ka, sunansa Malam Six.
A'a, ni na fi son in ce masa Six.
Sannan kuma akwai Akwai
Ba mawaƙi kuma ina ya ga malami. Malam Six, ka san yadda muke yi ai, Arewa Vibes, vibes ne.
Allah ya shirye ka. Akwai MT Shimoda.
Eh.
Kamar mutane wasu suka ce a ya aka Shimoda ya shigo Hausa.
Eh, mu ma muna da Shimoda.
To yadda suke da shi a can, mu ma muna da shi a nan. Kuma he's a very very good musician. To MT Shimoda dai mawaƙi ne, kuma waƙoƙinsa gaskiya mostly na soyayya ne.
Na soyayya, eh.
Na soyayya ne, sai sa ni na fi kiran shi ma lover boy, because idan kana so ka ji waƙan soyayya haka ji kaman kana soyayya, to ka ji waƙan MT Shimoda. Before him, Ali Jita.
To meye duniya in ba soyayya?
Yes.
Soyayya an ka ce ruwan zuma.
Gaskiya.
Ba iya gama waƙa soyayya ba.
Wai me yasa aka zo wurin soyayya jikin ka rawa yake?
Haba, ni lover boy ne ai. Ke baki ga kamannin lover boy ba?
Ah, ni ban gani ba wallahi.
Kalle ni ki gani.
I see playboy, lover boy.
Kalla min haba haba don Allah.
Anyways, ya yi mana waƙa.
Eh, Yanga.
Yanga.
Eh.
Kuma ya ce yana son yanayin tafiyarta, yanayin shirinta, yanayin kwalliyanta, dariyanta da yadda take magana. To kaga kuma ya gama da mu a nan. Dan yanzu in zauna in je yana faɗa wannan lafazin, zaka ga I'll just be smiling like a fool.
Eh mana.
Meanwhile,
Kuma za ta ci gaba da shi.
Yes, definitely. Yeah.
Yangan, wai ki ci gaba da yangan.
Dama mu mata me aka san mu da shi?
Yanga.
Exactly.
To MT Shimoda, ka san Shimoda biyu ne, to bari in ce maka MT. To da wannan mun ka zo ƙarshen shirinmu na Sound Waves. Kar ku je ko ina, za mu dawo da Fan Zones. Muna nan.
Barkamu da dawowa. Yanzu muna kan al'adunmu na Arewa. Tunda aka ce muku Arewa Vibes, dole za mu kawo wannan labari ko kuma in ce wannan hira saboda mu sanar da wanda ba su sani ba, sannan kuma mu sake sanar da waɗanda suka sani, in za su gyara su gyara. I'm going to use myself as an example. Da aka ce maka shiri, mu mata Arewa an san mu da kwalliya, kamar dai da MT Shimoda ya faɗa, an san mu da kimsa kanmu, an san mu da henna. Kawai dai just make sure you look good all the time, let's say most times. So za ku ga most of show ɗin nan za ku gani da henna, na yi henna, na yi shiri mai kyau, yau na sa atamfa, gobe na sa abaya and stuff like that. Ba wai ko sun sa ni ba ne ko kuma an sa ni ba ne, no, it's in my nature. I want to look good for myself.
Kuma haka ya kamata.
Ka gane? So mun nuna musu abaya is not wai mu sa a yi sallah. Yes, That's what it's meant to be or that is what it is, ka gane? Amma mun nuna musu kuma abaya kuma zaka iya sawa to anywhere.
Kuma abinda ni ma nike diba a baya, ba a baya ba, shiri na Arewa totally yanzu yana koya wa mutane abin ƙwarai.
Abin a zo a gani ne, abin a yaba ne.
Eh, so Ku ba ku ji daɗin haka nan ba?
Zaka ga idan mun je event muka yi shiri, sai an kalle mu kai wani zubin ba yana kai da inda zaka ji an ce mana, "Sorry, you look very good." Abu ne da zaka ji cewa it's an achievement, abu ne kamar burinka ya cika.
Eh mana. Kun san abin da muke a Arewa Vibes?
Yeah.
Komin da ke da kyau za mu faɗa muku don a ci gaba.
Definitely.
Kuma wanda bai da kyau kuma za mu faɗi. So don Allah, mata, kun yi ƙoƙari.
Kaga duk inda aka ce maka turaren wuta, Aka ce mana turaren wuta da zaka ji ana cewa na Maiduguri ne. No, ba na Maiduguri da abin da aka ce Maiduguri ba arewa ba ne?
Eh mana.
Exactly. So everyone is doing it now, kowa yana yi.
Ko ina.
Zaka ji ba zaka ji mace yar arewa tana wari ba yanzu.
A'a.
Sai dai wacce dai dama kazama ce.
To dama an san mu da tsafta.
Yes.
Don ke san dama an ce, bari in ɗan a turanci, an ce cleanliness is Yeah, exactly.
next to godliness.
Ni ma ina turanci ba kan ku ga a Muhammad. So da Allah a ci gaba da irin haka nan. Kuma mazan mu na san mu ba mu da problem.
Sai ma ka je arewa, mazan mu zaka ga sai ka rasa biki za su je, a kasuwa za su je, ka gansu da manyan kayan su, ka gansu da hulunan su.
A gaskiya maza ba su da wani.
It's very impressive. Like, yeah, that's good. Gaskiya arewa in aka zo wurin shiri, kwalliya, nuna isa a wurin sa kaya, mun daga muku hannu.
Kuma Mun ɗaga mana hannu.
Ko kuma in ce mun daga mana hannu. Yes.
Kuma a ci gaba. Ni ba ma son wai abin da an kai ba, a ci gaba. Don in arewa yayi kyau, dukan mu za mu ji daɗi. Kuma za mu yi bore a ce to ni dan sanda Usman Dan Fodiyo ya ce, "If you hear a northern, let that be a degree in your kunne." Like zaman dan arewa ma kamar kana da BSc ne ba.
Ya ka fita a ido na.
Gaskiya, so a ci gaba da yin ayyukan kirki. Kun ji? Mun gode.
No, suna nan suna yi dan zaka gama za a ce maka atamfa 200,000 da wani abu, wallahi zaka ga budurwa mace ta fasa kai ta siya ta ɗinka.
Ba ma don kuɗin ba.
Zaka ji an ce maka tela ya watsa mata kuɗi, wallahi she doesn't care. All she's after is, "I want to look good."
Ni ba ma don kuɗin ba.
Wallahi.
Shirin na kirki.
A ka san wasu fa kuɗi fa zai kore su.
A'a ke.
Wallahi kuɗi zai iya koran su.
Duk inda kike da kuɗin ki, akwai telan da zai yi miki ai. Akwai na 100,000, akwai na 3,000.
Kamar yadda Bature ya ce, "Cut your coat according to what?"
Haka dai an kace.
Exactly.
Your cloth.
Ka gane ke.
Da an ce according to your size, amma yanzu according to your cloth.
No, Ah, according to your material kai ma da Allah malam.
Eh, material, kun san turancin haka nan nake yi.
To yanzu dai za mu zo ƙarshen wannan shirin namu na Arewa Vibes.
wannan shirin na Arewa Vibes A wannan makon, da fatan kun ji daɗin wannan shirin na wannan makon. Kuma don Allah ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Ni sunana Muhammad Ajmal Aliyu, kuma ina tare da abokiyar aiki na
Aisha Abdulhamid.
Ku huta lafiya.